ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka samu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka rayar da mu qiyama Ahlus sunna wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Bayan Allah, muna cikin wata na Zulqa'da, yana da kwana daidai 20. Zulqa'da na da kwana daidai 20, hijiran manzon Allah na da 1446, 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin wata na Mai, shi ma kwana nawa? Kwana daidai 18. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. A bayan Allah, babu shakka bayanin da muka yi gaba ne game da wato tarihi da datin da muka yi bayani, wato bayani kenan kan tafiyan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, bi ma'ana shine hilal Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee. Kun gane? Ina son wannan ya shiga cikin kawunan ku ƙwarai, saboda mu raba gaddama tsakanin mu da ɗan bid'a. Wanda kuma yake son wurin su ya je wurin su, wanda ke son wurin Ahlus Sunna kuma ya zo wurin Ahlus Sunna, amma ba wanda ya sai ya jawo mu ya gama da ɗan bid'a. Sam, mu mun riga mun ƙwace kanmu, to babu wani kare da zai kai mu zuwa ga ɗan bid'a. Kun gane karatun? To wanga shine, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala cikakken ikhlasi, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya ba mu ikhlasi. Wanga karatu da za mu gabatar sai da neman yaddan Allah. Ayoyi za a ja ana bayani, ibada ne. In ba ku gyara zuciyanku ba, ka zauna a banza ka tashi a banza. To Allah ya kiyaye a zauna a banza a tashi a banza. Abinda ma ke da ban tsoro ciki ne, da ma za ka tashi ba komi kawai yana da sauƙi, amma rashin kuma ka tashi babu ikhlasi kuma na iya kai kautan jahannama. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da riya. Sannan Allah ya tabbatar da mu a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, ina roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Suratul Nahl. Mu yi karatu a cikin wato darasinmu na tafsiri wancan sati, Inda karatu ya ɗauko da kansa, Allah ke muna bayani waye shi Allah. Ya faro afaman yakhluqu ko? Afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allahu Akbar.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. Ina jin da muka saya kenan. Allah ya ce wa'annan da ake bautata musu koma bayan Allah amwatun matattu ne. Lata da Uzza da Hubal da su Abu Jahal suka hada ni da su. Allah ce amwatun ga sunan suna nan, ga sunan amwatun matattu, ghairu ahya, babu rayuwa a cikin su. Dan Allah ka taba ganin turu ya yi magana? Ka taba ganin ya yi tafiya? Yadda aka yi shi haka yake har ran da awayi gari kuma babu shi. Sha Allah ce amwatun ghairu ahya, ko kuma a masu bautan su, ya bautan wa'annan gumakan nan ya mai da su kafirai. Kafiri ko da yafi kowa rayuwa wallahi matacce ne. Wanda bai san Allah ba shi da gawa duka guda ne. Gawan da ma ya mutu ya san Allah ya fi rayayye kafiri albarka. Kun gane karatu? Shi Allah ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Su wayannan gumakan ma yanda ran da zai tashi alkiyama a rayar da su ba su sani ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wayanda suke bautata musu ma su ba su san ma yaushe wayannan mutane in sun mutu za a rayar da su balantana ai tashi alkiyama ba. Bi ma'ana matattu ne, babu rayuwa, ba ilimi kuma. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kama ana tambayan Allah, to Allah in wayannan matattu ne ba rayayyu ba ne, ba su cancanci a bautata musu ba, ba su da ilimin sanin gaibi, to waye san wannan? Waye cancanci a bautata mai? Waye san ma yaushe zai tashi alkiyama har ayi isabi ya kai dan aljanna aljanna, dan wuta wuta? Wa kenan? Yace ilahukum ilahun wahid.
Allahu Akbar.
Yace abin bautata muku da kuke nema ba kowa ba ne, abin bautatawa guda ne, shine Allah. Ilahukum ilahun wahid, ay bi ma'ana alladhi yastahiqqu al-ibada, wanda ya cancanci bauta, wanda shine gaskiya ya kamata a bautata masa. Ilahun wahid ay bi ma'ana huwa Allah, shine Allah ƙwaya ɗaya, ba na biyu tare da shi. Manzon Allah da Allah ba matsayin su guda ba, Allah ne shi kade. Duk wanda ya hada manzon Allah da Allah kafiri ne.
Na'am.
Duk wanda ya hada manzon Allah da Allah mushriki ne. Duk wanda ya ce manzon Allah da Allah matsayin su guda, in ya shiga wutan jahannama bai fita. Duk wanda ya kai manzon Allah matsayin Allah, mazinaci ya fi shi albarka. Kun gane karatu?
Tabbas.
Mai laifin zina ya fi mutunci da wanda ya kai manzon Allah matsayin Allah. Domin wannan mai sabo ne, wannan kuma mushriki. Mai sabo Allah na iya yafe masa ko? Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mushriki fa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Bai Allah, in ada manzo Allah da Allah na mai da kai mushriki, ashe duk wanda ya mai da Annabi Isa Allah mushriki ne. Duk wanda ya kai Lata da Uzza matsayin Allah mushriki ne. Haka kuma duk wanda ya ce Shehu Ibrahim in an gan shi ko kuma in an ga Shehu Tijani an ga Allah, wallahi mai shi fi kowa sallah mushriki ne.
Akbar.
Ko kuma a'a, a duba wani limami cikin kasan Ghana don shekaru shi yayi yawa, mutunci yana da mutunci wurin mutane, ana ganin girmansa, sha ce mai in an ganka an ga Allah. Duk wanda ya ce masa in an gan shi an ga Allah, na ransa da Allah da zai fi da raina, mushriki ne, arne ne, kafiri ne.
Allahu Akbar.
Ba shakka ce. Allah ce ilahukum, wanda ake ce ma Allah abin bauta, ilahun wa'id, guda ɗaya ne, kul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kun ga yadda muke ta bayani, ana cewa Allah abin bauta shi kaɗai, ba ya gama manzon Allah da man Allah, ba iya hada Annabi Isa da Allah, ba iya ɗauko Lata da Uzza a hada da Allah, kai ba iya a zo su Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani ko wa'ansu kashin su, domin sauran kashin su ne a hada su da wa?
Da Allah.
Kaga ana magana da zoron wani ya bata ko? Ko dai ransu bai bata ba? Ana bayanin tauhidi ran mutane na batawa. Insha Allah ce fallazina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirah, in kuna bayanin allantaka na, kuna bayanin girma na, kuna bayanin kadaita na, waɗanda ba su son kuna bayanin aqida, kuna bayanin aqida, Allah ya ce kun san waɗanda ransu ke batawa, wanda abin ke bata musu rai, ya ce allazina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da ranan ƙarshe, qulubuhum, ya ce kaga zukatansu ana Allah shi kade, ba ya hada shi da wani. Yau bayanin aqida, gobe bayanin aqida. Allah ce qulubuhum munkiratun lidhalik, zuciyarsu na shaki da kiyayya, ba su so. Shi yasa kana son ka gane arna su ne wanda ana bayanin Allah yana bata musu rai. Kullum bayanin aqida, an ɗauko batun aqida ana raba mutane, ana kafirtar da mutane. Wanda ya hada wani da Allah kafiri ne,
Shakka babu.
ba mu shakkan faɗi wannan. Wani shi yayi wayo, wai ana kafirtar da juna. Eh, muna kafirtar da duk wanda ya hada da wani da Allah. Wallahi duk wanda ya nuna wani ya ce in an gan shi an ga Allah, rashin kafirtar da shi na mai da kai kafiri.
Na'am.
Na'am.
Wana kafirtar da juna, kaji jahili, kaji tantirin jahili. Ana kafirtar da juna. To gashi na qul ya ayyuhal kafirun, yanzu ai faɗi wannan.
Allah.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Ai faɗi wannan. Ana kafirtarwa dole ne, duk wanda ya hada Allah da wani kafiri ne. Ka ku yi shakka ana batun ka ana kafirtarwa, amma yana da dawabit da qawaid.
Na'am.
Kun gane karatun ku? Wani zai fara, wani in ya fara wayo yana son a san shi, wani ya kosa wurin bid'a, sai kaga ana kafirtar da juna, sai ce ha malami ke ga munafiki kenan. Wanda ya hada Allah da wani menene? Da Allah yanzu nasara me mai da su kafirai? Ba hada Annabi Isa da shi yasa in dai hada Annabi Isa da Allah na mai da wanda ya mai da ba annabi Allah kafiri, wanda ya duko ba annabi ya kai shi matsayin Allah yana zama kafiri. Ashe wanda ma bai kai ba annabi ba, in aka kai shi kusa da Allah shine ya cancanta ya zama kafiri.
Na'am.
Wayansu sun ce Annabi Isa Allah sun zama kafirai, amma wanda suka ce Shehu Tijani Allah wai suka ce musu kafirai. Kaji toto, kaji kashin shanu,
Tell them.
abin ba hankali ko? Da Allah zan tambaye ku, da Shehu Tijani da Shehu Ibrahim da Annabi Isa wake da girma?
Annabi Isa.
Da Allah inda akwai wanda za a kai shi ma wurin Allah a dan masa sassauci, su za mu sassauci? To amma su Allah ce kafirai ne. To ya gaya maka wanda suka mai da Annabi Isa kafirai ne, balantana ma kashin Annabi Isa. Domin na san wayan ga kashin Annabi Isa ya fi su. Kun gane karatu? Ta saka ku bar wani ya yaudare ku wai da kamar an faɗi ne shi mu zo muna defend kanmu. A'a, ba haka ba, haka ne.
Na'am.
Haka ne. Wanda ya hada Allah da wani kafiri ne, mushriki ne, in ji wa?
Ji Allah.
Ji Allah. Allah ce innal ladhina kafaru, sai ce min ahlil kitabi wal mushrikina, sai ce fi nari jahannam.
Ja mu je.
To ana batun kafirai kace wa bari. Hausa maka ga ma Allah bar batun kafirci. Ana batun kafirci kaga yana damun mutum, wallahi yana da wani da sisa cikin zuciyarsa. Duk wanda ya hada Allah da wani, mun faɗi maka kafiri ne, arne ne, ko da yafi kowa iya sallah. To shine Allah ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirah, kaga waɗannan da ba su imani da ranar ƙarshe, qulubuhum zukatansu munkira, tana cike da kiyayya, tana cike da kyama, tana cike da jin zafi. Ana bayanin aqida ga haka kullum bayanin aqida. To ina ruwanka? Qulubuhum munkira. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Allahu Akbar.
Allah ce wa idza dhukira Allah wahdahu, idan ana ambaton Allah, ya mana idza dhukira Allah wahdahu, yana gaya da mutane ka bautata ma kowa shi Allah, ka sallama ma kowa shi Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba wanda ganin shi an gan shi an ga Allah, ba wanda matsayin shi ya kusa da Allah. Annabi Muhammad yana da girma amma bai kai na Allah ba. Manzo Allah na da daraja amma bai kai na Allah ba. Manzo Allah ba bawan da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba Allah ba ne. Mun gane magana. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ana wanga bayani an ce ma wata kakanta ba Allah ba ne, ta fi shi tana zage-zage. Ka san yanzu har ma mutum wai don mutum limami ne gana shikenan in ya kai an gan shi an ga Allah. Mutanen Ghana hankalinku kwance ko? Ya kai Allah ya zubo muku saman ga ƙasar kanku. Na zo ka gyara nan. Haka yake ta yana slow shi ta zuwa kasa. Aha. Shi ka tighten shi ko. Ya ka ta ku sai muna wanga abin da yawa a shirya shi na. In wani ya tashi wanda wani ya karɓi.
Dole. Allahu Akbar.
Na me kace? Eh ya ka tighten shi ko. To shi ke. A yi shi da yawa. In na yi nan yi, in na kuma yi nan kuma haka nan. Ko ba ka?
Allah ba da sa'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allah ce wa idza zukira Allah wahdahu, idan ana ambaton Allah ana bayanin Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana cewa ba wanda ya cancanci bauta shi Allah, bai yi wa kowa ma Allah ne, Allah guda ɗaya ne. Ana bayanin Allah, ana bayanin aqida, shi Allah ce ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, ay qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, wa'anda yake ishma'azzat qulubul ladina ko la yu'minuna bil akhirah, akwai wa'ansu wanda ba su imani da ranar ƙarshe. In kuna bayanin aqida, kuna bayanin tauhidi, ishma'azzat qulubuhum, sai kaga zukatansu ishma'azzat tana cike da kyama, tana cike da aushi, kana ganin zuciyar nan tana cike da bitterness, tana shrinks with aversion, raina batawa, ba uslubi, ba iya wa'azi ba, ba haka ake yi ba. Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna akhirah.
Allahu Akbar.
An ɗauki batun aqida ana raba zango. Wanda yayi zango fa ana bayanin shi, wa bar bayani shi. Ai zangon da ba aqida ciki zangon banza ne.
Wallahi.
Na'am.
Al'umman da ba san Allah ba al'umman banza ne. Ba al'umman da ta yi ma Allah rashin kunya Allah ya ƙyale ta. Ai in aka same ku ba aqida gidanku, wallahi ku da kabari guda ne. Ku da kabari guda ne. Shi sa duk wani mai sabon wayo cikin zango, wai shi zai kawo wa barbatun akida, kaji wawaye. Shi sa bai Allah Musa hankali. Ana iya samari ma ya gane sunna, amma wai ran da ya waye muna bar batun akidan nan, ka zama kauye kenan. Sanin Allah shine wayewa, rashin sanin Allah kauyanci ne. Bin dokokin Allah wayewa ke. Yasa ka gana mace ta sa hijabi tun sama har kasa, wayayya kenan. Wannan ta fidda jikinta babban bakauya kenan. Kun gane karatu? Sanin Allah wayewa, rashin biyayyan Allah kauyanci. Yasa Allah ya kiyaye da kauyanci. To shine Ubangiji Allah ya ce wa idza zukira alladhina min duni, amma idan an ambaci wa'anda yake suna, an ambaci wa'ansu koma bayan Allah, ana ambaci Allah ya bata musu rai, ana ambaci Allah ransu bata yake ya bata musu rai, su ta ƙananan magana. Kai bayan Allah ku ji, yana da wahala, yana da wahala ayi wani wa'azi, yana da wahala ayi wa'azin aqida baka ji ana maganganu ba. Mushrikai su yi magana, kafirai su yi magana, ‘yan bid'a su yi magana, munafukan sunna su yi magana. Su munafukan sunna da wayo suke yi, ba haka ake yi ba. An ce kula lahu qawlan layyina wa qulu lin-nasi husna, wa su ta haka. Kun gane ko? To bai Allah. Batun Allah kurum kaga mutane batun suna tashi, amma da an zo ana bayanin aure, ana bayanin gasulul unsayaini, ana bayanin ya kaza ya kaza, ba wanda ke cewa a yi da usulubi.
Na'am.
Kun taba ganin malumman da suke bayanin usulubi sun tinkari usulubin wani wurin bayanin sallah? Ban taba ganin wani malamin sunna yayi inkarin wani malami dan wanshi wai ya gama wa'azin sallah bai yi da kyau ba.
Don Allah ku kawo min video akwai shi. An taba aka yi wa'azin aure aka kare, sai wani malamin suna ce baka da usulubin wa'azin aure. Ka taba ji? Ka taba jin an yi wa'azin, an yi bayani su alwala ko gasulun sai yanda za wanke golaye? Shi wani zai ce amma baka da usulubi. Kun taba ji? Amma da an zo an yi bayanin Allah shi ka ji baka da usulubi. To nan kake sani suna munafuntan Allah. Ya ku batun usulubi ku bai tashi shan ana bayanin tauhidi. Don Allah ba akwai kwashi ma ko ba kwashi ma?
Ba.
Malumman da suke ta inkarin uslubin nan ba su taba inkarin uslubin wani malami mai wazin sallah ba, ba su taba inkarin uslubin wani malami mai wazin aure ba. Amma duk wanda zai wazin akida, yayi wa'azin tauhidi, yayi wa'azin shirka, yayi wa'azin kafirci, muna karewa na shagaji to a manhajin sunna ma ba haka ke yi ba, ba haka ke yi ba, ba wanga ma shine sunna ba. Ha, to me sunna? Sai sa muka ɗauko littafin Shar'u Sunna lil Imam al-Barbahari, lil Imam al-Barbahari, sunan littafin nan Raba Gaddama. Shi sa ni da ku duka kan mu kare mun gane menene sunna. Kun gane karatun? Muna son har matanmu da ke gidaje kowa ya gane sunna, yaranmu da ke gidaje kowa ya gane sunna, kowa ya gane menene sunna, saboda kada waɗansu malumman sunna su wasa muku kasa huskokinku. Allah kare mu baki ɗaya. Insha Allah ce wa idza zukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Amma da an bar batun Allah an fara yabon wani Allah, Shehu Tijani yayi kaza, Shehu Ibrahim yayi kaza, ai liman tun da ya girma har ya kai inda yake ga sauro bai taba cizon shi ba, ai kaza, a shaka ga suna dariya, liman kenan, liman ba wasa ba ne. Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu an ce wa an ɗauko ayan Makka aka kawo da mutanen Ghana, to ba damuwa, in ana bayanin aljanna ce ne Makka ne kawai. Dolo. Wani cizon kurege ne sai ka ga wawanci ya yawa. Ci sauro, ni sauro bai taba cizo na ba. Usman bin Affan in yayi kabbara ya fara alif lam mim, bai sayawa she ya kai nasu sannan ya sujada. To ga mazaje kana wa batun sauro bai cije ka ba. In yayi kabbara fa bai sujada she ya kai daga alif lam mim she kul a'udhu birabbin nas. Usman bin Affan. Shi sa Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Uthman bin Affan.
Allahu Akbar.
In an kare kuma manzo Allah ce man yujahizu jaysh al-usra falahu al-janna, ya ce alayya 300 ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. Yace manzo Allah na ba da dari ku, na ba da dari ku, na ba da dari ku. Sannan matan shi guda biyu duka yaran manzo Allah. Ana ba ga falala, ana bayani wai sauro bai ciji mutum. Ga falalawo ana bayani wai sauro bai ciji mutum. She ne Shehu Tijani ai yayi kaza, ai Shehu Ibrahim yayi kaza, ya tuma zabo ya zo wurin shi ya je an dafa shi bai dafu ba. Shehu Jibrima ko Shehu Shatima an dora tukunyan shi na 60 years ba sauke ba. Wanda aka dora tukunyan ya aka girka shi 60 years ba ta sauke shi ba. To mukaddara an dora tukunya shekara 50 ba sauke ba, she me? Allah zai tambaye mu man tukunyan da aka daura.
Sise.
Kaji professor wawa. Wallahi wanga wawan professor ne. Wallahi ba ga wauta ba. Yana magana kamar yaro kankani. Ya sauke Qur'ani kasa da minti 30 she ne. Wani ya sauke Qur'ani da minti 30, kasa da minti 30. Waye taba yi? Ana talifi, ana karatu, ana tasbihi, ana me kuma? Ana ba da karatu cikin lokaci guda. Amma wai yana shakkan hadisin Abu Huraira ba tabbas.
To wannan ke nuna maka cewa lalle wanda ke bin aqidan lamarin ƙwaƙwalwa na damun shi. Ko ba ka ba? Ba ebon na ba tunani. To shine Allah ya ce ana ambato na ransu na batawa, amma da ku kawo malumman su ku fara yabon su su da jin daɗi. Wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Insha Allah ce falladhina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkira wa hum mustakbirun. Ta yau za mu tashi la jarama jamuje.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ikon Allah.
إنه لا يحب المستكبرين.
Malamar Allah maka albarka. Na'am, Sheikh Musa jamuje.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون.
La jarama kalimatu tahqiq wala takunu illa jawaba. Shine in an ce da mutum fa'ala fulanun kaza, sha ce la jarama yandamu. Mun gane ko? Shi mafi yawa yana zuwa don ya ƙarfafa wani abu, sannan mafi yawa yana zuwa kuma don ya ba da jawabi. Sha Allah ce la jarama babu shakka, la jarama tabbas, la jarama gaskiya ne. Kan me?
أن الله
Cewa lalle Allah
يعلم ما يسرون.
duk abin da yusirruna suke boyewa na tara Allah da wani, na shirka, na kafirci, na munafunci, na kiyayya, na hasada. Na'am.
يعلم.
Allah ya san wannan. Duk abin da kafirai ke boyewa Allah ya sani. Duk abin da ake boyewa na shirka, sawan kai mushriki ne, kai munafuki ne, kai duk wani halayyan banza, ko da ba a sani ba Allah ya sani. In kana tutan sunna da sunan sunna, kai ba dan sunna ba ne, Allah ya sani. Mun gane ko? In kana shirka kana cewa kai ba mushriki ba ne, Allah ya ne, Allah ya sani. In kana kafirci kana cewa kai ba kafiri ba ne, Allah ya ne, Allah ya sani. Shi ce ya'lamu ma yusirruna sannan wanda ma kake bayyana wan gaskiyan shi, shi Allah ya sani.
وما يعلنون.
To wani ya tambaya me yasa Allah ya wannan? Zuwa gaba kun gane dalili yasa Allah ya bayani abin da suke boyewa da wanda suke bayyanawa, ko wanda suke bayyanawa da wanda suke boyewa, Allah ya sani. Allah ya yi wanga bayani ne domin akwai ran da za su ce mu ba mushrikai ba ne, ce karya ku mushrikai ne. Eh, kowane mushriki sai ya ce ma Allah gobe kiyama shi ba mushriki ba ne. Kamar nan suke cewa mu ba mushrikai ba ne, kiyama sun je su yi yayin mu ba mushrikai ba ne, mu ba mushrikai ba ne. To shine Allah subhanahu wataala yake muna bayani, ya ce la jarama anna Allah, ai ba shakka lalle shi Ubangiji Allah subhanahu wataala yana sane da abin da suke boyewa, ma yusirruna, abin da suke boyewa. Dan Allah an ka ɓoye wani ba wanda sai sani, Allah ce ni na sani. Wa ma yu'linun, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce sa'an nan kuma wa ma yu'linun, da waɗanda suke bayyanawa, in akwai gaskiya ko karya ciki ni ma Allah na sani. Domin ana iya wani ya bayyana maka dariya amma karya ne, ko ba ka ba? Wani ya bayyana maka soyayya amma menene? Karya ne. Allah ya ce to kai kana ganin soyayya ne, ni na san gaskiya ne, karya ne. Ni na san gaskiyan dariyan ba dariyan soyayya ba ne, dariyan kiyayya ne. Akwai yana dariya wallahi dariyan kiyayya ke cikin zuciyar shi. Wani kuma yana dariya don ka shiga cikin bala'i, ko kuma zaka fara bala'i. Idza ra'aita nuyuban laytha bariza fala tadhunnanna, kaga zaki na dariya, dariya dariya alheri ne. Kada ku damu sakun ga mushayyar ya haka. Kaga ce abokina ba abokinka ba ne. Ko kuma kaga zaki ya buɗe hakora, a'a na dariyan da ma'anan shi ya ga nama. Kun gane? Ta sa ai wani na iya maka dariya, gaban na dariya lafiya don ka shiga musiba, jarabta ya same ka. To shine Allah ya ce abin da ake bayyana ma gaskiyan shi ma ni Allah ni na sani. Kun gane karatun?
نعم.
To Allah ya halice ka. Dariyan ma irin yanda za ka yi so dari da za ka yi, Allah ya riga ya rubuta irin dariyan da za ka yi, ya riga shi ya san wannan. To akwai kuma abin da ya saura, anna Allah ya'lam ma yusirruna wa ma yu'linun. Sai ce me?
إنه لا يحب المستكبرين.
Yace lalle shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul mustakbirin. Allah ce ba na son masu girman kai. Lafiya ana ce maka Allah kana cewa ban ji, girman kai kenan. Batarul haqq wa ghamtun nas shine al-kibr, kin gaskiya.
Duk wanda kaga yaki gaskiya, ba gaskiyan ne problem ba, wanda ya faɗi gaskiyan shine problem. Shi yasa ake kira shi girman kai. Wanda ya faɗi gaskiyan, wanda ya ja ayar, ya ja hadithin, ya yi bayani, ya fi ƙarfin shi, ko ya yana ganin ba shi ya kamata ya yi wannan maganan ba. Shi yasa ka ce girman kai, kin gaskiya da rena mutane, bi mana ya rena wanda ya gaya mai gaskiya. To in wani ya gaya maka gaskiya, saboda rena shi kake gaskiyan, sunanka mai girman kai. Shi yasa zaka tambaye manzo Allah ya ce batarul haqq wa ghamt annas, kin gaskiya da rena mutane. Shine inna Allah wa inna ya ce innahu To me yasa wanga batun girman kai ya zo nan?
إنه لا يحب المستكبرين.
Batun girman kai ya zo nan ga dalili ko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Jahal da su Umayya da mutanen Makka suna ganin in wani ma ya zama ba annabi ba manzo Allah ba. Baban shi ya mutu gabanin haife shi, bai girma ban man shi ta mutu. Ya bi nan ga ya bi nan ya bi nan, ga irin su Umayya, ga irin su wane ne, ga irin su baban Khalid bin Walid, ga manya manya su ya kamata inda Allah zai zabi ba annabi cikin Quraisha, ya kamata a duba wani gidan wani jikan wani masu kuɗi, su ya kamata a ce sun zama mai annabawa. Amma maraya yatimu Abi Talib, kaman ga Umayya shai yatimu Abu Talib zai ga mana gaskiya. Yanzu ga Walid bin Mughira, shai Allah ya kai kawo ya ki aika Walid bin Mughira, shai ya aiki yatimu Abu Talib. Wallahi ko gaskiya ke faɗi ba mu ji. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Sha Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, suka ce bai sa ba saukar da alqur'ani ala rajulin akan wannan miji min alqaryatayn, bi ma'ana akwai wannan alqarya, bi ma'ana Taif kenan da Makka ko ga Taif akwai wannan dattijo, sannan Makka kuma akwai wannan dattijo, manya ne. Da shawarar mu ne shine in da aiko muna ba annabi in ba wanga bau, amma Muhammadu habba ya sake muna wani magana daban. Sha Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Shin a tambaye su Abu Jahl, Walid, Uqba, Shaiba, ku kuke raba ni'imomin Allah ne? Ni'imar Allah hannunku yake ne? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ni Allah ni na raba, na ku ni na ba ku, shi ma nashi ni na bashi. Ku kuka ba kanku masayi, kuka kai kanku inda kuke. Allah ce dukan ku ni na ba ku. Shi yasa yanda na ba ku haka ni ma Allah na ba ku arziki, na ba ku ɗaukaka, shi ma na bashi annabtaka. Ko ba ka ba? To Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi yasa ina son ku gane, kun ga zaman mun ga duk wani abin da Allah ya baka, wallahi inda don adam ne da baka samu.
Sam.
Na'am.
Matsayin da muka kai ga inda Allah zai ɗauki ni'imomin ya ba mutanen zango ko sarakan zango su raba. Yanzu da a ce kaman duk wani alherin zango, ilimi, karatu, mai kuɗi, ka zama wani minista, ka zama assemblyman, duka za a ɗauki a ba manyan zango. Shi Allah ce su raba. Saboda su ne manyan gari. Kana ji, ai da mun ga da ba haife mu ba.
Samba.
To amma Allah ce ba su ke ba, ni ke yi.
Allahu Akbar.
Ni ke wannan aiki. Wallahi da cikin gidan kuma da za a ɗauki a ba babanka ko wani kaninka ko wani yayanka cikin gidanku ko rafani ba da kai gidanku. Ba kuna cewa dangina, kanin babana, yayan babana, rafani na, kanwan mana. Da Allah zai ce to kanwan ma gashi na bayar ki raba. Da ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Wallahi da ina jin ko iska ba ta baku, ko na kudan ka ba yi, maniyin ka ma ba za a yi shi ba. To she amma she Allah ya kaddara me wa ke rabawa? Shi Allah. Shi sa in ka gannin ga Allah ne, kai ma na ganka Allah ne, ka ƙyale ni ƙyale ka kawai.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? Shi sa in kaga kana cewa ya gani, ba da shi kake ba, da Allah kake. Bai kaiwa Ba da shi kake ba, da wa? Yayi mu gani, an yi ko a gani.
Insha Allah.
Saboda ba hannunka yake ba. Kun gane karatun? To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala yake bayani, ya ce innahu la yuhibbul mustakbirin. Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala la yuhibbul mustakbirin, baya son masu girman kai ranan tashin alqiyama, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce innal mutakabbirin yuhsharun. Yace kaga masu girman kai, in za a tashi ranan tashi alqiyama, za a rayar da su kaman jajayen kiyashin nan. Lafiya, saboda yadda suke daddauka kansu, suna mutum na ɗaukaka kai shi, yana cire kai, yana cire kafada, she a bari ya tashi kiyama kaman jan kiyashi. In ya tashi kaman jan kiyashi, ana tattaka shi. Mun gane? In za sa shi wutan jahannama, she a bari yayi faɗi kaman sama da kasa don ya ƙone sosai.
Na'am.
Kisa ba wanda Allah zai kaskanta ranar tashi alkiyama kaman mai girman kai. Cikin girman kan nan, girman kai ke haifar da kafirci, girman kai ke haifar da hasada. Da Iblis ya girman kai, shi hasada ya bayyana, ko kuma da hasada ya bayyana, shi girman kai ya zo. Kowanne na iya kawo da wani kai, kaman ƴan wayen juna ne, tagwaye ne, haka suke bin juna. To Allah ya kiyaye mu da girman kai.
Na'am.
Allah ya kiyaye mu da girman kai.
Amin.
Ana maka bayani, an gane gaskiya, an ja aya, an ja hadisi, kaga ga inda gaskiya yake, kace banji lafiya. In muka ji kaman mun ji kunya, kaman a ce mu ba mu gane ba, wani ya gane ya faɗi, ba mu bari. An ce maka bar wa'azin uku ba sunna ba ne, ban bari. Girman kai ya tabbata bai tabbata ba, sunna ne ba sunna ba ne. Lafiya, tunda wani ke faɗi, ko shi ya fara ganewa, ko kuma shi ya waye da abin, in mun bari kamar wai mun ji maganar shi mun bari, ko shi yasa ba mu bari. In mun bari shi mutane sun ce a da wani ya faɗi shi yasa suka bari, a ba mu yi. Girman kai.
Na'am.
Girman kai. Yanzu kaga manyan zango gaba ɗaya, ko kuma waɗansu daga cikinsu, yana gani a ce batun addini ga Darul Hadis, mun fi ƙarfin Darul Hadis, kuma ko ƙwaya abincin mu ma da za a wakilta mai ya buro ku bai yawa. Ba kai ka ciyar da mu,
Sama.
ba kai ka ciyar da mu, rayuwar mu ba hannunka yake ba. In an doke mu an baka, ka gudu, don budget mu na da nauyi, ko ba ka iyawa.
Dole.
To me kuma ya saura? Eh, iskan da zan sha dan sha ka iya, ruwan da zan sha ka iya, tafiyar da zan yi ka iya, duka hannun Allah yake.
Sama.
Kisa Allah kiyaye da girman kai, Allah kiyaye da girman kai. Bayan Allah, in ka ji gaskiya ko ina yake ka karɓa. Duk kafiran da kaga suna cikin wutan jahannama, girman kai ya kai su. Abu Jahl girman kai ya kai shi wurin nan, Walid bin Mughira girman kai ya kai shi, Umayya girman kai, su Abdullahi bin Jad'an, su wani dukkan girman kai ya kai su wutan jahannama. Kai bayan Allah, Fir'auna girman kai ya kai shi.
Na'am.
Kun san da Annabi Musa ya ce masa, ya ce wane ne? Ya ce Musa rasulu rabbil alamin. Ya ce kai ne wa? Ya ce ni ne Musa. Aha, aha, na san kai ne Musa. Me ya kawo ka? Ya ce rasulu, ni dan aike ba annabi, rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. She haka ya haka. Musa, Musa ya daga kai, wato yana son kowa ya tanye shi mamaki. Kun san abin da ke ba Fir'auna mamaki? Nan da nan she fara tunawa da ran da aka doko Annabi Musa cikin kwando. Duniya na da ban mamaki. Yaron da aka sinto shi cikin ruwa, yanzu wane ne mashi ba sani, wane ne baban shi ba sani. Sannan ma cikin ruwan da aka kawo shi ya zo kuma gidanmu. Gidanmu ma in ba don matana ba ma, ya ci abinci na, ya sha ruwa na, ya sa riga na, ya kwanta ƙarƙashin rufi na. Na raye ya ci ba shekara biyu ba biyu ba ba uku ba, ya girma ya butulce ya gudu ya komo. Da Fir'auna ya duba shi ya ce alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin.
Allahu Akbar.
Ga girman kai. Ce Musa, alam nurabbika fi, ya ce duba, ni na rene kau haka na sinto ka, kana yawo cikin gida. Akramakumullah, Allah ke Annabi Musa. Da Allah in dai jariri an ɗauko shi na jariri, hatta ma wando ma wani lokaci ana sa mai ne ko Ya ce mun sa maka wando, muka sa maka riga, amma yau ka iya ka saya gabana haka na ce ne akwai wani Ubangiji. Kai Musa, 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 girman kai. To haka ne cikin zango. Kai shekaran jiya fa ina tune 78 aka yi bukin manka.
Sise.
Babanka muna nan yayi kaza. Gidan da ma kuka zauna ba gidan gaba da gidan kan tudu kasa bayan tefin nan. To don shi ne.
Allahu Akbar. Sise.
In dai kai kana nuna min ka don ka san inda aka haife ni, ka san inda babana ya tashi, bai kamata maka wani ba, to she ni ko ina gaya maka wanda ya halice ka.
Allahu Akbar.
Na'am.
Ko ba ko?
Haka ne ya shiga.
Yanzu kai kana bi magana kai na ko? Ni ma ina maka magana wanda ya halice ka, ya halici uban ubanka.
Sise.
Shi sa ni da kai wa ya kamata ma a gaya mai maganganu kai? Wa ya kamata a yi magori kai?
Tell them.
To girman kai kenan. Mu ne sarakai, ba mu ji, ba wa'azi, ba mu yadda ba, ba mu yi kaza ba, girman kai. Allah ya kiyaye da girman kai. To shine Allah ce innahu la yuhibbul mustakbirin.
Amin.
Mana Umar ja mu je.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلون.
Na'am. Ta wurin Imam Suddi. Suddi ke ba mu labari ya ce ijtama'at Quraish faqalu, Quraishawa da aka aiko manzo Allah suka yi nazarin manzo Allah, yadda manzo Allah ke uslubin manzo Allah wurin da'awa, yadda manzo Allah ya iya magana, ko me ka tambaye shi jawabi ya zo yadda ya kamata. Manzo Allah ya iya magana, ba iya magana wasa ba. Yana da wahala mutum ya zauna da manzo Allah zuciyan shi fara bai tashi da kalmar shahada ba. Wanda kaga ya zauna ya ki tashi da kalmar shahada, dama ya riga ya rufe kanshi bai jin gaskiya. Amma in ka zauna don ka ji gaskiya, manzo Allah na zo ga kafirai ga ka, amma wallahi inda gaskiya ya bayyana nan zan yi, wallahi shi shi kalmar shahada. Kun gane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wani ya tun zo ne da shi ko ya ji gaskiya bai ji. To irin wannan dama kafiri ne, shi ba zai ji ba. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce hulwul lisan, in manzo Allah na magana ya fi alewa daɗi.
Sallallahu alaihi
Kun san alewa tofi? Kun san da mutum ke sa tofi bakin shi? Wanda ke yaran yanzu sun ji daɗi ba sun fi ƙarfin tofi.
Sise.
Ka san yadda kake shan abu mai daɗi mai zaƙi, a hada maka, wato a hada maka biya, ko a hada maka a baka coke ko a baka Fanta, kana sha ka ji kishirwa yayi, an sa shi cikin firiji yayi sanyi, kana jin kishirwa kuma a miko maka kana sha. Ka san ba wasa ba ne ko? To in manzo Allah na magana ya fi wannan daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya iya magana ƙwarai. Yana da wahala yayi magana da kai bai ja hankalinka ba. Allah ya bashi wannan. To kan aka she Quraisha suka ce iya maganar shi na ya bari jama'an na yawa. Shi yasa in suka zo yau biyar, sai gobe su je an kai shida, an kai 10, to wannan yana damu su. Kuma sai suka ga kuma ana shigowa, an fara shigowa Makka ana imani. To kan haka sai suka zauna suka ce to ya kamata mu doki mataki, in ba haka ba da'awan ga inda zai kai babu ya misali. Sai suka ce a zabi manya-manyan mutane cikin Banu Adi, cikin Banu Hashim, cikin kowa ya zabi manya-manya masu iya magana, masu daraja, masu haiba. Sannan a aje su kan hanya. Mun gane ko? Bariya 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 bariya. Ai Makka na da hanyoyi daban-daban. In ka fito Madina akwai ta inda zaka shigo. In ka fito Iraq, in ka fito Yaman, in ka fito Sham, duk inda ka shigo cikin Makka kowa na da inda yake biyowa ya shigo cikin Makka. To kan hanyoyin nan a sa mutane duk tawagar da za su shigo cikin Makka a tare su gabanin su gamu da manzo Allah. Ashe ma kirkin ba yanzu aka fara ba. Lafiya wajen a tare wa'azin tauhidi. Suka ce in kun tare su, shauka ce musu ni ne wani cikin Qurayshawa kake muna labarin shi, ka ce da ka zo Muhammad, sai ce ya ce makaryaci ne, zan ga maka da ba in ka je ko ka gan shi ma kaga ba kowa wurin, sai kaskantun mutane wanda ba su da daraja da yara yara kara da ke bin shi, baka gano wani babban kirki tare da shi. Shi yasa da kun je ku biya buƙatar ku, ku juya ku tafi, kaka je ka saurare shi ba, don ka saurare shi sihiri zai maka. To in aka samu wawaye da an musu irin wanga magana, She su juya su tafi. To mafi yawa in kan hanyar nan suna zaune, da an tambaye su kai ne wani, kai ne wani, she ce ni ne wani. To mun samu labari an saukan muku da Alkur'ani, babban al'amari ya sauko cikin Makka. Sai su ce kai karya ne, ba wani abin aka sauko, Muhammadu ne kurin shi, akwai wani abu da wanda ake wani da ke shirya mai karare da abubuwa, ba wani abu. Kuma makaryaci ne, kuma in ka je ma kaga yara yara ke wurin, kuma da bayi da wasu kaskantattun mutane waɗanda ba su da daraja, ba ka gani wani babban ƙwarai, ba ka gani wani babban ƙwarai. Akwai wani bawan Allah ya mutu, ina jin shekara ya mutu ya jima. To da titin da ba tun ba mu da wayo aka fara shi. To in zai wuce, kaga ana titin ga gindin gidansu, bangon su gidansu Sadatin nan. Kun gane ko? Kaga ana zazzaune wurin a cika. To in ya wuce, in ya bar nan, yana da wani base, sai je zauna can. Sai ce na wuce wurin Taufikin nan ba kowa, yara ne zalla. Da ce in ka wuce ma baka ga wani ma dan kumashi, ba wani dan kumashi in ma wurin. Wani jaga na wuce wurin tafsirin Taufikin nan ba kowa, yara ne, yara. Ya ce in ka duba baka ga wani dan kumashi. To ire-iren abin da Kurashawa ke yi ke. Ya ce baka ganin wani dan wani jikan wani wurin. To kan haka da an tambaye su to me aka saukar, shi ce shirme ne kurin, ba wani maganan kirki. To amma akwai waɗansu kuma su da sun zo in an musu wannan maganan, wanda Allah ya sa suna da wato suna da rabon shiriya. Shi kaga wani ya ce kamar ni fa mutane na su aiko ni yi tafiyan kwana 7 kwana 6 in kai garin ga, shan bar wani ya tare ni kan hanya, wallahi shi na jira ga Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wa'annan suna iya su je wurin Annabi Muhammad, in manzo Allah yayi bayani shi kaga sun gamsu su yi kalmar shahada. To da an tambaye su maza anzala rabbukum, me Ubangijinku Allah ya saukar, mun samu labari an saukar da Alkur'ani kaza, ga jawabi da suke bayarwa. Shi Allah ya saukar da ayoyi ya ga da manzo Allah kana zaune ga abin da ke faruwa bayan gari. Na'am.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم.
Wa idza qila lahum, idza qila lahum, idza an gaya musu ko kuma an tambaye su. Na'am.
ماذا أنزل ربكم.
Mun samu labarin Ubangijinku ya saukar da wani abu ko kuma an saukar da wani magana mai girma. Maza anzala rabbukum, maza anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar gare ku? Na'am.
قالوا أساطير الأولين.
Sai su ce asatirul awwalin. In an ce asatir jami'i ne na me? Jami'i ne na ustur. Mun gane ko? Sai ka ji asatir kaman a ce kama ukuzuba ko? Ukuzuba akadhib. Kun gane? To maza anzala rabbukum, me Ubangijinku sira da amincin Allah subhanahu wataala, mun samu labari an saukar da wani abu, to ku ba mu labari maza anzala rabbukum, me Ubangijinku Allah ya sauko. Sai su ce me?
قالوا أساطير الأولين.
Sai su ce asatirul awwalin. In an ce asatir bayin Allah, in an ce asatir shine labaran mutanen farko wanda bai da asali. Labaran me? Mutanen farko wanda bai da me? Bai da asali. Sai suka ce asatirul awwalin, ai ba abin da aka saukar shari asatir, maganganu ne wanda ke na mutanen jiya aka hahada, shi kaga maganan yayi daɗi. To shi kaji asatir jami'i ne na ustura, ustura jami'insa shine me? Asatir. Suka ce ba komi asatirul awwalin. Qur'ani kenan fa, wai asatirul awwalin. Dalili kuwa don ga labarin su Annabi Nuhu, labarin su Annabi Shu'aib, labarin su Annabi Lutu. Ai kun san Allah na sarar da ga labaran. Shi suna cewa labaran mutanen farko ne wanda yake an shirya su sun yi daɗi. In baka yi hankali ba shi maka kamar wani maganar kirki ne. Kuma bayan Allah a da kuwa akwai asatirul awwalin. In na ce akwai asatirul awwalin, abin da nake son ku gane shine ana iya a shirya story, ko wani ya zauna ya shirya labari, bayan ya shirya labari ai film da shi ka ji daɗi, ka gamsu, ka fidda kuɗi ka sai. Ko ne in aka shirya labarai, ba labarai ka shirya ba, a shirya labari, a shirya mutane sunan wan kaza, sunan wan kaza, wan ya auri wan, wanga ya auri wance, an haifi wani, wan ya yi kuɗi kaza, wan ya yi kaza, a shirya. Ko in an shirya a yi film ma, in an yi film ma kaga kai ana iya irin wannan filimin nan su Nollywood nan ko kuma irin Hollywood nan, ana iya a yi filim ran da zai fito sananin yadda aka kashe kuɗi kai sosai, ana iya filim guda $15 million. Har yanzu sun fi kowa kuɗi duniya ga ko ba su fi kowa kuɗi masu fina-finan nan.
Labarai ne ba gaskiya. A koro a kare, kana kuka kana wayo, ka ji daɗi. Ustura, akadib, satahat, shi aka zana, an shirya karya, an shirya abu, fiction ne. A yi a kare, kana zaune kana wayo wayo, shaka ya bani tausayi, wayo wayo, matan nan, matan nan, wani ma shi kaga wayo, ni na kasa ma kwana. La ilaha illallah. Labari fa wani ya shirya, wani ya zauna ya shirya labari. To ire-iren wannan sun sani da ana zuwa. Akwai wani ma gwani ne, ina jin kamar An-Nadr bin Haris ne ko Uqbat bin Abi Mu'ayth, shi ya iya jin wannan labaran. In ya zo yana ba da labaran ma duba, ana iya ayi shiru, zaka yi shiru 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 saboda daɗin labari. Kai duba, aka samu mai iya shirya magana, in yana magana ba sun kowa yi magana ko shi suka ce to na manzon Allah na asatirul awwali. Kun gane? Sai suka hada manzon Allah na manzon Allah da irin wannan dalili kuwa, dan na manzon Allah nan yana da effect kan mutum. Manzon Allah ana iya wahayi ta sauko, in manzon Allah na bayani, yana bayani, yana bayani, kan ya gama shi ga mutum na kuka, yana kuka, shi ka ji ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wani ya taba zuwa Makka, wai ya zo yi ma manzo Allah jinya, ya samu labari ne, yana jin isha'at ko kuma shari'at yake ji, manzo Allah mahaukaci ne. Wani ma wai an ce manzo Allah aljanni ya tabi manzo Allah. To koi aljanni ya tabe shi, aljanni ya tabe shi, tabin aljanni ne, tabin aljanni ne. To shi wanga bawon Allah ga ya ce to mutumin ga kunci aljanni ya tabe shi, ba kuma yi jinya samu lafiya. Dan mun in aljanni ya tabi mutum ya kamata a samu mai rukiya, ya mai rukiya ya samu lafiya, shi kuwa ya zauna lafiya. Shi ya kwaso kayan shi da kayan rukiya tun kauyen shi. Yace tunda kowa bai ɗauki mataki ba, ni na ɗauki mataki. Ya fito tun kauyen shi har Makka. Da ya zo ma yana neman manzo Allah, kowa ya nuna mai manzo Allah. Gashi nan, gashi nan, har ya je wurin manzo Allah ya zauna, ya ce Muhammadu kai ne Muhammadu? Ya ce eh. Ya ce to na zo wurin ka ne. Ya ce me ya kawo ka? Ya ce labari na samu kaman kana da tabin aljannai. Shi yasa kalmominka na rarraba mutane, kana raba kan mutane. Ya ce ni kuma da ka ganin ga ina jinya, kuma na zo maka jinya fi. In ka samu lafiya kowa ya zauna lafiya, ka samu lafiya a zauna lafiya. Shi manzo Allah ya ce ko? Ya ce eh. Shi manzo Allah ya ce to innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya muqaddima ya kare, da manzo Allah ya kare ya ce amma ba'd. Da manzo Allah zai yi magana ya ce jira, yadda ka shirya wannan khutbar hajar na sake. Manzo Allah ya sake shiryawa. Manzo Allah zai magana ya ce mai shi ba mahaukaci ba ne, ya ce kakai wannan magana yadda ka shirya khutbar nan sake kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya sake na biyu ya ce kara min guda na ƙarshe. Manzo Allah ya kara mai na ƙarshe, ya ce manzo Allah zai magana ya ce saya wanga ya ishe ni. Ya ce ba na san wanda aljini na jinya aljanni ya tabi mutum na sani. In aljanni ya tabi mutum gashi na gane shi. Ai da ko muna aljanni ya tabi mutum ana gane ka. Ana gane ka. Ana gane ka. Wani ya taba yana sallah nan ga aljanni ya tabe shi yana limanci nan ba kyau. Nan ga cikin masallaci yana limanci aka cika bayan shi bai karewa. Ya ta jan mutane sallah. Ya ta jan mutane sallah. To shai wani cikin mamun ya gane kaman wannan abubuwan shi sun kwance. Da mamun zai fita ya ce kai komo ka saya. To kaga wannan ko bakara zai ja ba lafiya. Yanzu kana bin liman sallah she za ka fita she liman ce kai na za nan ga cikin masallaci mu muka ƙwace shi hannu, mu muka ƙwace mamun na hannun shi ba kyau. Sannan muka kai aka mai jiya ya samu lafiya. To kaga yan aljanna ya samu mutum, kaga mutum na tafiya yana wasu abubuwa. Kaga mutum yana ai dai wa aljanni ya tabe su, aljanni ya kaga mutum na yi kamar cizon kurege, ai mai kuri ya samu lafiya. Wallahi dai wa aljanni, dai wa aljannai ne.
Su cizon kurege ya gyaran malam da su balula duk yawansu cizon abin ga aljannu ne. In an kawo malam sani mai rukiya ya samu lafiya firi firi firi. Shi ya ce Annabi Muhammad, ni aljanni ya tabi mutum na sani, mawaki kuma na sani, mai safi kuma na sani, kuma ba wanda zai iya tsara magana ni ban gane magana wuri shi ya fito. Ya ce kaga duk abin da aka jera, duk tuhuman da aka yi na ji, wallahi ba guda da ya kama da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan yadda ka shirya maganan kanga, tun da Allah ya halice ni ban taba jin an shirya magana haka ba.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce me kake nufi? Yace gwada min ya ake shiga addinin.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya lakkana mai kalmar shahada, ya karɓi kalmar shahada. To dalilin kenan da suke cewa kama manzon Allah yana da wani harshe da in yayi magana yana ɗaukar hankalin mutum. Sai suka ce ba komi ba ne asatirul awwali. Ka san su yi babban makirci. Malumma suka ce da suka ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, sai suka ce qalu asatirul awwalin. Kaga inda za mu yi kan annas nasqul lugha, inda za mu yi tafiya kan yanda lugha yanda ake magana cikin lugha, yanda lugha ke zuwa normal tafiyan lugha, da she in an ce maza anzala rabbukum, she su ce me qalu, she su ce me asatir, asatiru,
أساطير.
asatira, domin she zama me maf'ulun bihi, ko ba ka ba?
مفعول به.
Amma nan ka duba, ya zo da raf'i ne ko ya zo da nasaba ne?
برفع.
Ya zo da raf ko ya zo da me nasb ne ko fath?
برفع.
To bayan ga abin tambaya na ga kan ka'idar lugha, qalu ai ya kamata a ce asatira ko ba ba? To me yasa bai zama asatira ba? Ubangiji Allah ya ce asatiru, kuma nan Allah ya ce asatiru, ya kawo asatiru. Me yasa? Maluma suka ce inda da aka tambaye su maza anzala rabbukum, da sun ce asatiral awwalin, ce wasu asatiral awwalin, to lalle sun yi itirafi Qur'ani ya sauka, sun yadda da saukan Qur'ani. Amma da yake ba su yadda da Qur'ani ya sauka ba, shi Allah ce qalu, shi sai a wurin asatirul awwalin, shi zama khabarun li mubtada'in ma'zufin taqdiruhu huwa asatirul awwalin.
Sise.
Kun gane?
Na'am.
A ku gane.
Allahu Akbar.
To mal yayi nauyi ko ku gane ba, Allah ba mu lada, amma almajiran luga sun gane. Na'am. Qalu asatirul awwalin, malama suka ce wanga da maimakon asatira cikin normal maganar nahwu ko lugha a ce asatiran nan, amma ba ce asatira ba aka ce asatiru, wanga yana cikin ijaz min ijazul Qur'an, wanga ke tabbatar da cewa lalle Qur'ani daga Allah ne. Domin da suka ce qalu suka saya asatirul awwalin ay mubtada'in li khabarin ma'zufin taqdiruhu ma anzala shay illa asatir awwalin, shike gwada cewa lalle Qur'ani daga Allah ne ba wurin mutum ba ne. Domin da mutum zai yake shiryawa wallahi da shi mai fata, da mutum zai shirya shi mai me fata. Domin mun duka nan da an ba mu muzana wallahi kowa fata zai sa. Duk wani almajin luga nan da an ce qalu me zai zo baya? Asatira. To daga nan shi Allah barka gane a'a ba su yadda an saukar da Qur'ani ba, ba su yadda ma Qur'ani gaskiya ba ne, ballantana ma a mai fahe a mai da shi maf'ulun bihi ba. Shi yasa shi zama khabar ne li ma'zufin taqdiruhu huwa asatirul awwalin.
Allahu Akbar.
Ba daga Allah ba ne, karyan Muhammadu ne. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila.
Allahu Akbar.
Allah kiyaye baki da asatirul awwalin. Manzo Allah na magana na ce mai asatir, gatanan gatanan mutanen farko. Aha, barin ce gatanan gatanan don ku gane. Gatanan gatanan da an ce gatanan garshe ta je ta komo.
Na'am.
Shaka ji wata rana wani kauye an yi wani akuya, akuyan nan yan kauyen nan gaba ɗaya kai suke gamuwa suna me? Suna cin kasuwa.
Sise.
Allahu Akbar.
She wani kuma ya ce ko ya ce eh, ya ce mu ma an yi wani kalangu cikin garinmu, kalangun nan za yi buki, yan unguwanmu nan duka kan kalangun ake buki. Shi ce kai karya kake yi. Ya ce ba karya ba ne, da fatan akuyan kan nan aka yi kalangun nan.
Allahu Akbar.
Kaga wanga shi ake ce ma me?
Asatir. Kasa an shirya ne ko ba shirya ba? Kaga an faɗi kai dariya. Wani ya ce late o late. Shikenan za a fara karya. Akwai wani cikin ku yanzu da za mu bar wani ya tashi masallacin ga ya fara ba da labarai. La ilaha illallah. Duba shi ai awa ɗaya a ce ma a bashi lokaci, a bashi lokaci, a dan jinkirta a yi tare ita ma saboda daɗin magana. To in ji su wai Qur'ani asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Akwai wani ya samu matan shi zai mata fira,
Wai.
ya iya shirya fira, shirya magana. Akwai wani yayanmu Yahuza, Allah kiyaye shi.
Amin.
Ana iya a yi fira in ya ji daɗi shi ce kaga firan kanga ko karya kake yi ni na ji daɗi.
Allahu Akbar. Gaida fira.
To ire-iren wannan shi su kun ga abin da sani kawo misalan ga sun ɗauki ire-iren yadda ake labaran nan da manzon Allah ya zo yana koro labarin Annabi Nuhu, labarin Annabi Lutu, labarin Annabi Shu'aib, suka ce a ai wannan ba su ba komai ba ne, asatirul awwalin. Sun Uqbah ibn Abi Mu'ayth suna ya kawo labarin ga shi ya ce a sha Allah ce kul nazzalahu alladhi ko kul anzalahu alladhi ya'lamu as-sirra fi as-samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima.
Allah.
Allah ce ba asatirul awwalin ba ne, wanga anzalahu alladhi wanda ya saukar da shi shine wanda ya san asirin sama da kasa, shine wa Allah. Wanga labarin Annabi Nuhu da labarin annabawa da labarin Annabi Ibrahim, domin labaran na akwai abubuwa masu ban mamaki ciki ko ba ban mamaki? Don Allah yadda aka haifi Annabi Isa akwai ban mamaki ko ba ban mamaki? Yadda Jibril ya sauko yana da ban mamaki ko bai da ban mamaki? Yadda Jibril ya daga mutanen Annabi Lutu yayi sama da su ya kafa su yana da ban mamaki ko da ban mamaki? Sa'an nan kuma waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Labaran suna da ban mamaki ko ba su da ban mamaki? Sai suka ce asatir ne. Allah ce a'a, nawa ba irin naku ba ne, ku naku karya nawa gaskiya, ku naku karya nawa wahayi, ku naku karya nawa alqur'ani.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? Na'am, ja mu je. Waqal na asa
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Allahu akbar. Sallace qalu asatirul awwalin. Sallace me? Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah. Maluma suka ce lamun ga ya iya zama lamu kai ai likai yahmilu awzarahum. Wasu suka ce a'a, lamun na lamul amr ne, ai mana kharaja makhraj at-tahdid. Tunda kun yi haka liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, tunda kun karyatar da magana na har kuka siffata magana na da gatanan gatanan mutanen farko, to liyahmilu awzarahum ranar tashin alqiyama Allah ce zunubin shirka da kafircin nan ku aza kamilatan, ban yafe komi, za ku aza duka ne cacap. Wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. In ya zo lamul amr kenan, sannan kuma in ya zo lamu kai likai yahmilu awzarahum, ko kuma tafsirun min at-tafasir wa tafsir yaqul shay lamul aqiba, shi sa ya iya zama lamu kai ko lamul aqiba ko lamu me lamul amr. Liyahmilu awzarahum. Shay Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na Malam Musa jamuje.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama. Wannan kafircin nan da suka yi, sannan kuma da rena maganan Allah da mai da maganan Allah asatirul awwalin na liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, da su mutu kai sannan ranar tashi alqiyama likai yahmilu awzarahum. Al-awzar jam'i ne na wizr, shine bi mana afqal min az-zunuba, manya manyan zunubai masu nauyi. Wannan auzarin nan nauyin shi ya fi nauyin tudu. Zunubi mai nauyi su ake ce ma auzar. Allah ce yahmilu ay likai don su aza laifuffukansu yawmal qiyama. Dalili ko shine qalu asatirul awwalin likai yahmilu awzarahum yawmal qiyama.
الأولين.
Ko kuma a ranar tashi alqiyama za su zo, wani ya zo da shirka, ya zo da kaza, Abu Jahl ya zo da Lata da Uzza da Hubal, wani ya zo da wanga. Ubay ibn Khalaf ya ce, Ubay ibn Khalaf ya yi wani babban magana Lokacin da Ubangiji Annabi Muhammad ke masa magana sai ya ce la hawla, suratul Anfal. Auzu billahi shaitanir rajim. Suratul Anfal. Suratul Anfal. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك شتمي فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Kasan ga mugun magana ne ko? Abin da nake so cikin ayan ga shine da Allah da manzon Allah ke musu wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, she shi ya ce da manzon Allah, Allahumma ya Allah, abin da Muhammadu ke faɗi ga in gaskiya ne ko in kana hadha huwa alhaq, in wanga shine gaskiya, Qur'ani ga shine gaskiya, to ni naki imani, kuma naki imanin nan na shirya, anzil alaina hijaratan minas sama, ruwa kake saukowa Allah kaka sauko da ruwa, zubo muna duduwa su, awitina bi azabin alim, Allah in baka zubo da duwatsu ma zo da zabi azabar, ai an ce ai azaba mutanen Lutu, ai mutanen Shu'aibu, zabi guda ka zo da shi mun shirya. To kaga wannan babba ne ko babu ba ne? Sai sa Allah ce liyahmilu awzarahum, za su aza wanga manya manyan laifuffuka. Yaushe?
كاملة يوم القيامة.
Allah ce kamilatan. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su aza laifuffukansu kamilatan gaba ɗaya, ba dai da zan yafi. Wato wanga ke nuna muna mafhum mukhalafa shine bi ma'ana wasu sun zo da laifuffuka na yafi. Eh, don Allah ta liyahmilu awzarahum, wa'inda sun aza nasu ba yafewa, sun aza duka. Ashe wani kuma ya zo da me laifin da zai bi a yafi. Wane ne ba a yafe nafi? Ba yafe nashi mushriki. Wa za a yafe nashi? Musulmi mumini. Shi sa malama suka ce ba wanda zai zo ranar tashar kiyama ba laifi, karya ne, ka zo da laifi, wallahi karya ne, akwai laifi. In kaga ka shiga aljanna an yafe ne. To amma Allah ce wa'anga kaga wa'annan liyahmilu awzarahum kamilatan. In muka mai da shi lamul amr, Allah zai ce musu kun zo ga kunan, ga shirka, ga shirka, ga kowa ma Allah ne, ga salatul fati ya fi Qur'ani so 6,000, ga in an gan shi an ga Allah, to liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Sannan da me kuma?
ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Ai ka san in kun lura masu batar da mutane, masu shirkan nan ba shirka kurin suke yi ba, kuma suna batar da mutane. Shi Allah ce wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, da su aza laifuffukan su, su kuma aza laifuffuka wanda suka batar da su bighairi ilmin, jahilai, la ilma lahum, sun batar da waɗansu mutane wanda yake me ba su da ilimi, an tara jahilai aka batar da su. Shi yasa malum nan suka ce in aka batar da kai baka da ilimi, wannan rashin ilimin da ka zauna aka batar da kai don baka da shin nan ba uzuri ne gaban Allah ba. Yasa in baka da ilimin abu ne ma kake yi.
Na'am.
Jahili ne bai sani ba, a da ya ji yunwa ya nemi abinci ko bai nemi ba?
Da gudu.
Da yake jin kishirwa ya nemi ruwa ko bai nemi ba? To ya da bai san Allah ba bai nemi ya Allah yake ba.
Na'am.
Wallahi jahilai ne ba su san komai, in baka sani ba nema kake yi. Da ka ji jiki aka fidda kai daki nan ga, aka fidda kai daki nan ga, ka hau tilenan, ka hau motan albasa ne, ka je Niger, ka je Zandar, Agadas, ka hau gulbi ana cewa an mutu, ka ce wallahi da yunwan gidan na shirin mutu nan. Ka sallaka ga kanan Italy, ka bullo Italy ana guje-guje za a kama kalabe kalabe kalabe, ka je kai dabara ka samu takarda, ka je wurin aiki. Wani na iya aiki uku, aiki biyu, don me? Don ya kore me? Ya kore talauci. Yadda ka bi cikin wanga al'amuran don kore talaucin nan, dole ya kamata kuma ka bi don kore jahilci.
Allahu Akbar.
Na'am.
Bai yiwuwa ka ce wai ni ban sani da baka sani ba. Yanzu kana zaune shekara kana muna lafiya, wallahi kishirwa ne. Ya ce kishirwa, je ka nemi ruwa ka sha, ko da ba ka zai kaga ce wallahi ni ban sami da ake ce ma ruwa ba, ku je ku duba me zai bara ka faɗi haka nan.
Amma an zo batun sunna, wallahi jahilai ne, ba su san komai ba. A jahilai, in mai gida ya sa ka gaba, ka nemi kuɗin da ka biya kuɗin daki. In baka da lafiya, ka tashi kafanka bai da guwa, kai bai da guwa, ka saura kana cewa wallahi ban san ya zan yi ba. Asibiti, asibiti. To haka kuma sunna Allah, manzo Allah, yadda ka ji yunwa kake neman abinci, haka ya kamata ka gane su. Shi yasa baka zuwa gaban Allah ka ce ma Allah kamar wallahi Allah ni jahili ne, da ka ji yunwa ka nemi abinci. Don barin ga muku wani kuji, yaron da ake haifan shi yau, sai an kama kunnin shi an ce a han kai yau ka zo duniya, shi yasa ga mamma sha. Ya san da mamma yake, ya sani kaga ma irin shurufe, amma ya kama, ya kama ya sha, ya san me kai yaro ma kenan. Dabban da akuya, in haifi akuya yau, in haifi ɗan sa yau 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 ganin in haife shi na Allah, akwai wanda ke kai shi class ya nuna mai inda nono, inda Mamman mai shi ke sha nono, shi da kanshi ke zuwa wurin. To wannan ke nuna maka cewa duk wanda ya ce wai shi bai gane ba, karya yake yi, karya yake yi, karya kake yi. Kaji ana Tijaniya, kaji ana batun sunna, kaji ana batun Jawahirul Ma'ani, ana kaza, dole ka nemi inda gaskiya yake. Baka zuwa gaba Allah ka ce mu Allah ba mu sani bare, mu muna bin su ba da ilimi ba. Allah ya ce wannan ba uzuri ba ne. Tunda akwai wanda ke fitowa funtu ya ce ni ban sa ake ce mai riga ba, yana yawo. Akwai wanda ke yawo cikin kuma shi wanda bai san riga ba. Don Allah cikin ku akwai wanda aka nuna ma riga, amma ka sa riga. Don ka sa ka gano automatically fitowa funtu ya barka ji me. To haka kuma in baka bi Allah ba ka ji kunya ranar tashar kiyama. Kisa kun ga ba wani uzuri ko? Na shine Allah ya ce wa min auzaril ladhina
يضلونهم بغير علم.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama. Allah ce ranar tashar kiyama za gaya musu liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, za su aza wato laifuffukan su kamilatan. Allah ce ban yafe wasan cacap kamilatan, an ce abu kame yanda ka zo da shi haka za baka, ba rage ko guda. Wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilm.
بغير علم.
Sannan wanda kuma ka batar da shi, ai kusan shehanan suna batar da mutane ko, zai azana shi ya azana su. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun.
Allahu Akbar.
Allah ce wala yahmilunna athqalahum, da su aza athqalahum, athqalin mana auzar. Kaga nan ga alqur'ani yufassir ba'dahu ba'dha. Nan ga ya ce auzar, nan ya ce me? Athqal. Shi sa tafsirin athqal shine me? Auzar. Allah ce wala yahmilunna athqalahum, za aza musu zunubansu masu nauyi, wa athqalan ma athqalihim, sannan a ɗauko kuma kayan wani kuma a dora musu. Lafiya ya batar da kanshi, ya batar da muridai. Mun gane ko? Ai Shehu Tijani ba shi ka nake Tijaniya ba, Shehu Ibrahim ba shi ka nake faila ba. To za a aza mai nashi, a aza mai nasu. Fir'auna za a aza mai nashi, a aza mai wanda suka bi shi. Namrudu za a aza mai nashi, a aza mai wanda suka bi shi. Ne liyahmilu athqalahum wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm.
كاملة
Amma wani ya iya ce kama ai Allah ya ce wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, ko baka? Sannan kuma wani ya ce ai kuma Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Domin akwai wasu sun smart, laifin wani Allah bai dora ma wani laifin wani. She mu gaya maka ai wan ba laifin wani ba ne, laifin ka ne. Wanga laifin wani ne, ba laifin wani ba ne. Shi kai ka ce mai ha Shehu Tijani ya ce kaman an bashi salatul fati yana daidai da Qur'ani so 6,000. Kai imani, sai ka ce na imani bi, kuma ka zo tashin kiyama ka zo ka bi ni, na saka aljifu a wuce. Dalla yanzu wa ya sa shi kan wannan? Shi yayi imani ko ya yadda har ya ce salatul fati ya fi salati ibrahimiya fi. Wa ya sa shi wannan aikin nan?
Dalilin wa ya shiga wannan aikin nan? Sai sa in aka ɗauki laifin aka baka, laifin wani ne ko laifin ka ne? Laifin ka ne. Sai sa nan wala taziru waziratun bai aiki. Don wannan na aikin wane ne? Aikin ka ne. Yanzu nan gan ka ce ma wani malam, Allah ya ce, manzon Allah ya ce ayi azumin sitta Shawwal. She yayi sitta Shawwal, dalilin wa yayi sitta Shawwal, sababin wa? An baka lada ko ba baka? Haka kuma in ka dora shi yayi mugun aiki kuma za a baka ladan mugun aiki. Kun gane karatun? Shine Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awsisa. In kai dalilin batar da mutane ya baka mamaki. Kana zaune ka batar da mutanen Ghana, kana ta maganganu har kana cewa wallahi maulidin da aka yi shekaran ga ya jama'a na sun fi na kowa. Ya yi kyau, Allah ya sa. Kaga shehun da ke bar ana maulidi a doko tun daga sama ana rawan nan, rawan da suka yi duka ya aza.
Dole.
Sannan ranar maulidin nan kuma suna shan wi, ya sha ya an aza mai na wi. Sannan ranar kuma ana cike mutane, ana cike mata. Waye taro? Dalilin wa aka yi taro? Sannan ko ce wallahi shekaran ga maulidi yayi kyau, jama'a an zo. To shine Allah ya ce ba damuwa, in aka tabbatar kiyama mugun aiki ne, duk wanda ka tara su wannan aikin nan an aza maka naka, a aza maka nasu. Shine Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan.
يوم القيامة
She ya ce wa min awzaril ladhina, she ce me?
يضلونه بغير علم.
Yudillunahum bighairi ilm, waɗanda suke batar da su bighairi ilmin, waɗannan la ilma lahum. Tafsirun min at-tafasir wa at-tafsir yaqul. In an ce yudillunahum bighairi ilm, bi ma'ana suna batar da mutane, wanda suke batar da sunna jahilai ne, ba su da ilimi, shine bighairi ilm. Anya kuma a ce yudillunahum bighairi ilm, bighairi ilm, su wayanda suke batar da sunna ba su da ilimi, sun jahilci in ka batar da mutum irin laifin da ke kanka. Bi ma'ana sun jahilci abin da zai faru ranar tashin alkiyama, shine yudillunahum bighairi ilm. Tafsiru min tafasir wa tafsiru yaqul wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Insha Allah ya ce me? Na'am.
ألا ساء ما يزرون.
Sai Allah ce ala sa'a ma yazirun. Ala, Allah ce ku farka ku ji, sa'a ma yazirun fi'lu madi li insha'i dhanb bi ma'ana bi'sa. Sa'a tir, ka zo da laifin shirka, ka zo da laifin bid'a ranar tashar kiyama, ka aza laifin shirka, ka aza laifin bid'a ranar tashar kiyama. Sa'a ma yazirun ay sa'a ma yahmiluna min al-awzar wa dhunub. Abinda za su aza ranar tashar kiyama ya munana, ya munana, tir da wannan aikin nan. Shi Allah ce ala, in Allah kuma ya ce abu ya munana, wallahi ya munana. In Allah ya ce abu mugun abu ne, mugun abu ne. Allahu akbar. Allah ya kiyaye mu. Kaga yanzu haka bayanin mushrikai kenan, bayanin kafirai kenan, da abin da za mu don Allah yanzu haka muna magana ga mun kira sunan wani. To wanga ne sai gaji malumma suna kafirtar da mutane, malumma suna kaza lafiya, ni na iya. Kai kuma ka ɗauko aya baka ka sauke, baka iya ka sauke aya, baka da ma ilimin ayan. Shi sa bayan ku yi hankali. Wani yanzu ya ta wani dogon turanci, yana ta wani shirme, yana ganin kamar ya fi duk masu tafsiri ga wayo. Ya ta kira sunan wa'ansu, ta mu sunan sabai ake kira da sunan mufassirun, ko ba ka ba? Amma shi ya ta yi ana don in kana layi ka saya layi ka, amma ka sallake ka shigo layin wa'azin akida, kiya shi ya fi ka daraja. Akwai wanda suke so a ta kwaro musu story story, ko ba ka ba? Akwai masu wannan a ta musu. Akwai wanda kuma suna son in an zauna a gaya musu menene kafirci, menene sunna, menene bid'a, menene shirka, ina ne in an bi za a shiga aljanna, ina ne in ba yi hankali ba za a bi wuta, za a shiga wuta, ko ba ka ba? Yasa in ka zabi naka, zabi naka, amma ka sallaka ka shigo nan mun kakkabe ka, kuma mun kama kenan har she mun gaji. Ai ba kaga dawon ga kaka in ka taba shi ka zo kana neman a bar magana, ba bari. Eh, ba bari, ba bari, she kowa ya gane ka.
Kowa in kaga mutum ya fara maganganu haka, ya jima abin na zuciyar shi. Ya jima abin na zuciyar shi. Eh, shegen ta Musa. Daga zai magana ya kai nisa, ya kai mun ji. Eh, mun ansa kuma. Kuma ba so guda ba, mun kama kenan. Duk inda misali ta kama kanka mun dora. Ai ka ce a kai ko? A kai, an kai, ya kai, ya kai. Ya kai. Mun ji. Kuma ka ji namu. Mun kama kenan da iko Allah. Kuma kaga in ka ce Anas bai iya tafiya ba, ko bai iya ci abinci da kato ba, ko kuma ko kaza, ko baban shi kaza, ko umman shi kaza, duka ni ba ruwa ne. Amma ka zo ta ɓangaren dawa, la ilaha illallah. Kai mama, kai da na sani da kai ka taba. Don mun kama kenan, ba mu gajiya. Kaga da muka kama in an gan shi an ga Allah, shekara nawa kenan? Ba uban wanda ya isa kuma ya fi da mu. In na gama kana son ka bi magana, to malam maganan nan, to she kai kuma in kara ka ciki. Ai in ana dawa in ka zo ka nemi a yi gyara, she ka biyo baya kana bin wani maganan gyara, to ka kama jin kai gyaran ka, kai ma ka kama jin naka kenan. Shi yasa ƙyale mu kawai. Amma in ai kuskure aya, aka yi kuskure hadisi, ko aka yi kuskure cikin wani manhaji, ba laifi ka zo ka gwada dalilai ko sha a yi mai sha a gyara. Amma ka zo ka ce wai ya kai mun ji, kuma ka kama jin namu kenan. Kana so ka tara mutanen duniya suna bayan ka, ka ji namu kullum. Akwai kafirai, akwai musulmai, akwai yin aljanna, akwai an wuta. In ji wa? In ji Allah da manzon Allah. Akwai wani ma da aka wuce da ita, manzon Allah ya ce ‘yar wuta ce. An wuce da gawa, manzon Allah ya ce wuta. Aka ce da manzon Allah wacce kaza kaza, ya ce hiya finnar. Aka ce manzon Allah wan kaza kaza, manzon Allah ya ce aljanna. A shaida kana nan ka ce manzon Allah na kafirtar da mutane. Ko ne ba ka? Shi kaga wani shi yana mai kamar ya fi kowa wayo. Ta Allah iya muna. Malam Umar, ja mu je.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم.
Na'am.
وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي، ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Ikon Allah.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Na'am.
ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Barakallahu fik, ahsanallahu ilayka. Allahu akbar. Wato manzo Allah da makirci yayi yawa, a bullo mai ta nan, a bullo mai ta can, a kashe wan, a buga wan, a duki wan, abin na bashi mamaki. Har kuma da aka zo aka ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Manzo Allah ce ah, shi Allah ce da Allah kaka yi mamaki, kaka bar abin ya dame ka. Ai qad makara alladhina min qablihim, waɗanda suka zo gabanin waɗanda kafiran sun yi makirci masu girma gabaninsu, ba ƙaramin makirci. Ya ce ai abin da ka gani gaba ka komai ba tukunna, wanda zai zo gaba ma ba wasa ba ne. Kai Allah ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wani wurin si makirci har Allah ya ce wa makaru makran kubbara, si makirci makirci mai girma. In Allah ya ce an yi abu ya yi girma, ka san girman ya yi girma. Shi Allah ya ce amma duka bai kai ko ina ba, ba wanda ya yi makirci ni Allah bai maganin shi ba. Fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id, Allahu akbar, fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun. Yace duniya kenan, su yi makirci, suka yi makirci. Allah ya ce da suka yi makircin nan, fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id, suna cikin gidajensu hankalinsu kwance, sheni Ubangiji Allah na zo musu na kamma gidajensu na, amma da zan kai ma gidajen na ari, fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id, she na zo ma asasin nan, foundation nan ta kasa na bubbuga musu, da na rusa kasa she sama ya rushe kansu. Fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim. Ai kun san mutanen Samudawa da kuma su wa'annan baki ɗaya, Allah ya girgiza kasa ya rusar da su. Mutanen Annabi Nuhu bayan Allah suna nan suna fama, suna fama, suna fama, ruwa na sauka sama, shi sama kuma ruwa na fitowa mai daga kasa. Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka yi ni yadda na yi da su kenan, wanda ma ni zai maganin su. Wa atahu al'azabu min haythu la yash'urun thumma yawm al-qiyamati yukhzihim. Sannan ranar tashi alqiyama zan wulaƙanta su, in kunyata su gaban al'umman duniya baki ɗaya. Kisa Allah sharuwa ka kwantar da hankalinka ka bar mai al'amari. Shi sa ina son ku gane dawa aqida abin da ya gaji kenan ma makara alladhina qablihim wa makaru makaran wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ina jin wanga kanun labaran tafsirin sabon sati kenan. Muna roƙon insha Allah, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya nuna muna wannan lokacin, sannan Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bi gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Muna roƙon Allah kada hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Waɗanda suka je aikin haji muna roƙon Allah, Allah sa su yi lafiya, su kare lafiya, su dawo lafiya, Allah sa su shiga lafiya, Su yi aikin haji cikin kwanciyar hankali da nasuwa. Sa'an nan kuma in sun kare kuma Allah kawo mana su gida lafiya. Waɗanda kuma suka doki visa shine wai na bango ko? To su ma Allah ya shigar da su lafiya, su yi lafiya, su kare lafiya, su ma Allah ya kawo su gida lafiya. Mu da muke nan ga kuma, mu ma Ubangiji Allah ya ba mu ladan azumin ranar Arfa da dabbobin da za mu yanka ranar layya. Na gaya muku abin da ke gabanmu shine yaran marayu, muna son kan ranar ya kai mu samu dabba ɗaya ko biyu ko uku mu yanka, a gasa nama a ba su su ci, ko kuma a'a mu yanka, a yanka nama a sa cikin leda a ba kowa ya tafi da shi gida. Yaro na murna za shi gida, kai ma Allah biya maka buƙata. Yanda ka bar yayi dariya, kai ma Allah bar kai dariya haka. Kaka muna roƙon Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa la hawla wa la quwwata illa billah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.